24 Hausa TV, haske maganin duhu.
Rahim. Jama'a masu kallon mu da saurare, ga mu tare da shugaban ɗalibai na Najeriya kakaf jami'ar Musulunci da ke garin Madina, wato Malam Musa. Malam Musa, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato Malam Musa, an yi zaɓe, alhamdulillah an gama lafiya. To akwai abubuwa da yawa da suke biyo bayan zaɓe. Muna so ka jawo hankalin matasa dangane da murna da farin ciki da akan nuna. So da yawa a wurin zaka ga ana asarar rayuka, ana asarar dukiyoyi, ana asarar kadarori, abubuwa daban-daban. Me za ka yi mana na jawo hankali ga wa'annan matasa da sauran al'umma game da wannan matsala da ake fuskanta a lokacin da aka gama duk wani zaɓe a Najeriya?
Alhamdulillah, muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya a matsayinmu na 'yan Najeriya da muke karatu a nan ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya, kuma a garin Madina. Tun lokacin da aka fara batun zaɓe a Najeriya baki ɗaya, hankalinmu ya koma gida. Muna ta bibiyan abubuwan da suke gudana, kuma muna ci gaba da addu'a don mu ga cewa an yi wannan zaɓe lafiya kuma an gama shi lafiya. To alhamdulillah, zuwa yanzu sakamako da muke samu da kuma labarai da muke bibiya, muna jin cewa alhamdulillah an kammala zaɓe cikin lafiya, duk da cewa yanzu haka ana nan ana ci gaba da tattara sakamako na shi zaɓe ɗin. Abin da nake so in ce akan wannan shine, na farko muna yi ma Allah maɗaukin sarki godiya da aka kammala shi zaɓen kansa cikin lafiya ba tare da wani tashin hankali ba. Kuma dama abin da muka ci gaba da yin kiraye-kiraye a kansa shine mutane su yi ƙoƙari su fito don su yi wannan zaɓe, kuma su zaɓi shugabannin da suke ganin cewa za su yi musu adalci. To alhamdulillahi, bisa sakamako da ake samu, babu wani ƙorafi ko tsokaci da mutane suke yi dangane da abubuwan da suka zaɓa. Saboda haka muna taya mutanenmu da al'ummarmu murnan wannan zaɓe da suka yi. Shi kuma abin da kai tambaya a kansa na abin da ke da alaƙa da murna na bayan zaɓe, shari'a ta Musulunci bata hana mutum ya murna ba a lokacin da ya cimma wani buri da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Amma duk wani murna da mutum zai yi, to shari'a ta gitta masa wasu dokoki da ya kamata ya bi su cikin wannan murna da zai yi. Mutum zai yi murna don ya zaɓi shugaba, zaɓen da ya yi kuma ya tabbata an ba shi wannan shugaba ko an ayyana shi a matsayin shine shugabansa. Abin da ya kamata mutum ya yi a lokacin murnarsa na wannan zaɓe shine ya yi murna ta yadda ba zai shiga haƙƙin wani ba cikin wannan murna da zai yi. Kar ya tayar ma wani hankali, kar ya firgita wani, kar ya tsorata wani, kar ya je ya bugi wani da mota ko ya bugi wani da mashin ko ya yi wani abin da zai tayar da hankalin wani. Wannan dangane da wani da yake tare da shi kenan. Hakanan shi kansa akwai haƙƙin Musulunci a kansa. Bai kamata ya yi abin da zai cutar da kansa ba sakamakon ya ci zaɓe ko kuma sakamakon ɗan uwansa ko wani wanda yake so ya ci zaɓe. Saboda haka dole ne kar ya yi abin da zai ɓata masa tunani ta hanyar shaye-shaye, a je a sha giya don farin ciki, wannan kuskure ne a shari'a. Ko kuma mutum ya je ya hau ƙarfe ya yi ta gudu na hauka wanda zai je ya jefa rayuwarsa cikin haɗari, Musulunci bai yarda da wannan ba. Saboda haka ina kira ga matasa da su bi a hankali, su yi abin da shari'a ta tsara musu, kuma su yi abin da zai sa su ci amfanin zaɓe da suka yi. Don mutum yana zaɓen shugabanni don su shugabance shi. Idan mutum ya je jefa kansa cikin wata rigima, ya jefa kansa ya je ya zama ya naƙasta ko kuma ya ma rasa ransa, kaga kenan bai ci gajiyan abin da ya zaɓe sakamakonsa ba.
Idan muka dawo ta ɓangaren 'yan takarkari, a irin wannan mataki akan samu rikici ya ɓarke a ƙasa sakamakon zaɓe. A irin wannan gaba, muna so ka ja hankalin 'yan takara dangane da wannan gaba da muke ciki mai haɗari.
Su 'yan takara da suka tsaya takara, dukkanin sun yi imani cewa in aka samu mutum sama da ɗaya sun tsaya don neman wata kujera, sun san cewa mutum ɗaya ne zai ci wannan kujerar. Kowa yana da wannan tabbaci. To in har abin ya kasance haka, abin da muke jawo hankalinsu shine duk wanda aka ce ya ci zaɓe, to mutane su ɗauke shi a matsayin cewa shi ya ci zaɓe. Wadda yake da wani ƙorafi ko yake da ja akan sakamako ko yake ga ba a mai daidai ba, kamata ya yi ya bi tsari da dokar ƙasa ta shimfiɗa don ƙwato haƙƙinsa. A wannan lokaci babban abu mai muhimmanci ga dukkan wani ɗan takara shine ya san irin kalmomin da zai faɗi.
Kar ya yi kalmomi na tunzura al'umma ko na ƙoƙarin sa matasa su ɗauki doka a hannunsu. Wannan abu ne wanda in ya riga ya faɗi irin wannan, shi kansa bai san makoman abin da zai biyo baya ba a sakamakon wannan kalmomin da zai faɗi. Saboda haka kowa ya iya ma bakinsa, ya san irin kalmomin da zai faɗi. Duk wani ɗan takara ya san cewa yana da magoya baya, kuma zai iya kalamai da zai iya tunzura su su je su ɗauki doka a hannu, ta yadda hakan zai kawo mana fitina a ƙasa. Waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suka ci zaɓe, shine su sani cewa zaɓe da suka ci, Allah Maɗaukakin Sarki ne ya ba su wannan shugabanci, kuma al'umma suka ɗauki amana suka danƙa musu. Saboda haka kenan nauyi mai girman gaske ya hau kansu. Abu na farko shine, a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, akwai alƙawurra da su da bakunan suka faɗa ma jama'a. To duk wanda ya ɗauki wani alƙawari, to tilas ne ya yi iya ƙoƙarinsa wajen cika wannan alƙawari da zai ɗauka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mutane da suka zaɓe su ba su zaɓe su don kawai iya wannan alkawari da suka yi ba. A'a, wajibi ne a kansu a matsayinsu na waɗanda aka zaɓa su ga cewa sun kare wa mutane haƙƙinsu, sun yi dukkan wani abu da zai tabbatar da ci gaban wannan al'umma, sun yi iya ƙoƙarinsu wajen kare wa mutane mutuncinsu, su riƙe musu amanar dukiyoyinsu, kar su bari a yi musu almubazzaranci da dukiya ko kuma a yi musu wasa da rayukansu.
To a shin kun yi zaɓe a wannan ƙasa?
Ba mu yi zaɓe ba.
Me yasa?
Dalili kuwa shine har yanzu gwamnatin Najeriya ba ta da tsari na mutum ya yi zaɓe in ba a Najeriya yake.
To me za ka ce dangane da wannan matsala?
Wannan matsala ce babba. Na abin da shugabanni suke cewa shine a Najeriya akwai matsaloli da yawa da ake fama da su wajen gudanar da zaɓe. Har yanzu ba mu da cikakken tsari da zai iya ba da dama a yi zaɓe a ƙasashen waje. Muna fata gwamnati da za ta zo ta ci gaba da wannan mulki ta dubi wannan ɓangare don a ga cewa an ba mu dama da muke ƙasashen waje mu yi zaɓe don mu zaɓi shugabanni da muke buƙata.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam Musa kenan, shugaban ɗalibai na Najeriya a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
24 Hausa TV, haske maganin duhu.